Ta yi ƙarin bayani, ta faɗaɗa bayani, ta kuma yi bayanin gwagwarmayar da annabawa suka yi da al'ummarsu. Sannan ta nuna wa mutane da wannan hanyar da'awa take. In dai ka ɗauki wannan hanya ta da'awa, kira zuwa ga Allah da manzo, to sai ka haɗa da haƙuri, sai an gaya ma baƙar magana, sai an cutar da kai, sai an ma kallon hadarin kaza. Za ka haɗu da challenges iri-iri akan wannan hanya, amma kasancewar kana yi don Allah, ka gane hanyar Allah ce, wannan shi zai sa ka jure a ci gaba da bugawa, forward ever, backward never. Saboda haka wannan sura tana ƙara tabbatar da tauhidi da aƙida da kuma risalar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da ita. Sura tana ɗauke da ayoyi 205. Waɗannan ayoyi mafiya yawansu duka suna magana ne akan tauhidi da aƙida da gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, cewa ba ta ƙarewa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Allah ka gafarta mana. Allah maɗaukin sarki ce alif lam mim sad. Wayannan harufa muqatta'at, Allah shi ya san me yake nufi da su, domin sun zo ne a matsayin abbreviation. Idan aka ce abbreviation, shine a faɗi harufa waɗanda suke a madadin wata magana. Wanda ya faɗi harufan shi kaɗai zai iya faɗin me yake nufi da bayanin da ke ciki. Saboda haka malamai suka ce Allah shine mafi sani dangane da abin da irin waɗannan harufa da ke zuwa a farkon surori wato suke nufi. Duk da za ga malamai suna ta yin bayanai, ko bayanai da akwai ilimi a ciki, akwai hikima a ciki. Wasu su ce sunayen Allah maɗaukin sarki ne, wasu su ce sunaye ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sau da dama idan an fara da waɗannan haruffan za ga abin da zai biyo baya ko ai magana kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ai magana kan Alƙur'ani mai girma. Wasu ma suka ce waɗannan haruffa duka sunaye ne na Alƙur'ani mai girma, amma dai abu mafi sauƙi shine Allah shine mafi sani dangane da waɗannan haruffa, menene ma'anar da suke bayarwa. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce kitabun anzalnahu ilayka.
Unzila ilayka.
Abin da kitabun unzila ilayka. Suratu Ibrahim ta ce kitabun anzalnahu ilayka. Wannan kuma Suratul Araf ta ce kitabun unzila ilayka. Ai haza kitabun unzila ilayka.
Allahu akbar.
Wannan littafi ne da aka saukar da shi zuwa gare ka, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba a faɗi waye saukar da littafin ba saboda girmama shi. Rashin faɗin suna wanda ya saukar da littafin nuna girmansa da matsayinsa ne, kuma nuna kowa ya san wane ne wanda ya saukar da littafin. Wane ne wanda ya saukar da littafin? Shine Allah maɗaukin sarki. Sai Allah ya ce wannan wani irin littafi ne, an kawo shi da na kira domin nuna girmansa. Alƙur'ani mai girma kenan. Allah ya ce unzila ilaika, da aka saukar da shi zuwa gare ka. Me yasa aka saukar da shi zuwa gare ka? Allah ya ce litunzira bihi, domin ka yi gargaɗi, domin ka yi wa'azi da wannan littafi. Wa zikira, kuma domin wannan littafi da za ka yi gargaɗi da shi ya zama wa'azi lil mu'minina, ga masu imani. Saboda haka fala yakun fi sadrika harajun minhu.
Na'am, na'am.
Tunda aikin da zaka yi da shi shine wa'azi, aikin da zaka yi da shi shine da'awa, aikin da zaka yi da wannan littafi shine kiran al'umma da kiran duniya zuwa ga gaskiya, to zaka haɗu da challenges da yawa akan hanya. Hanyar ba shimfiɗe take da furanni ba, hanyar ba shimfiɗe take da ainihin wato ainihin darduma ba. A'a, ita wannan hanyar hanya ce wacce akwai ƙaya a ciki. Zaka fuskanci challenges da yawa a cikin wannan hanya. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce to ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ƙirjinka ya kunci, kada ka shiga damuwa, ka yi haƙuri da aikin da aka ɗora maka da kira zuwa ga wannan littafi, abin da zai haifar maka da shi. Allahu akbar. Qur'ani mai girma ya faɗi gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da challenges iri-iri, amma Allah ya taimake mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ga girman nauyin da za a ɗora masa, sai Allah ya yalwata masa ƙirjinsa. Domin yalwata masa ƙirjin shi zai sa ya iya tinkarar duniya. Duniya ta yamutse, ta rikice, duniya ta ainihin wato hargitse gaba ɗaya. Ya za a ce duniya ta hargitse gaba ɗaya? Wato komi ya riga ya yamutse, lamurra sun lalace, komi ya ɓaci gaba ɗaya. Sai aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai, aka ce an ɗora masa nauyin duniyar ya gyara ta, ya mai da lamura zuwa ga saiti. Ashe na da buƙatan a yalwata masa ƙirjinsa. Wannan ne dalilin da ya sa Allah maɗaukin sarki ya yalwata ƙirjin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga Annabi Musa, lokacin da Allah ya aike shi zuwa ga Fir'auna, Allah ya ce wa izna da rabbuka Musa an itil qaumaz zalimin.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
Na'am.
قوم فرعون ألا يتقون؟ قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Allah ya ce wa izna da rabbuka Musa, ka ambaci lokacin da ubangijin kai kira Annabi Musa. Me ya ce wa Annabi Musa? Ya ce anitil qaumaz zalimi. Ya kai Annabi Musa, ga sako na baka, maza ka je ka samu mutane azzalumai. Su wane ne waɗannan azzalumai? Allah ya ce qauma fir'aun, mutanen fir'auna, fir'auna da jama'arsa. In ka je ka ce musu ala yattaqun, ba za su ji tsoron Allah su kiyaye dokokin Allah ba? Annabi Musa ya san dawan garin. Buɗe bakinsa ƙala sai ya ce rabbi ya Ubangiji inni akhafu an yukazzibu. Ya Allah, ina jin tsoron kada su ƙaryata ni. Idan suka ƙaryata ni nan wa yadhiqu sadri, raina zai ɓaci. In zo in gaya wa mutane gaskiya, na san gaskiya na gaya musu, kuma sun san gaskiya na faɗa, ban taɓa musu ƙarya ba, amma su ce ƙarya nake. Wannan zai cutar da ni, wannan zai sa ƙirji na ya kunci. Ya Allah, ya ce wala yantiqu lisani, sannan harshe na wala yantiqu lisani, sannan ya Allah harshe na a ɗaure yake, ba a sake yake ba. Idan na fusata zai zama ba zan iya ci gaba da yi musu bayani dalla dalla ba, wataƙila fushin ya cutar da wa'azin da na zo zan yi. Saboda haka fa arsil ila Harun, ya Allah ina neman mai gudunmuwa, dan uwana Haruna, ya Allah ka aike shi ka haɗa ni da shi mai wannan aiki. Ku ji Annabi Musa, saboda ya san yana da fushi. Malamai suka ce akwai annabawa waɗanda a halittar su Ubangiji ya yi su masu saurin fushi ne. Annabi Musa yana ciki. Wannan ne dalilin da ya sa malamai kamar yadda Ibnu Abdul Barr yake cewa Annabi Musa idan ya fusata ya yi fushi, zaka ga gashin jikinsa har ɗaga alkyabbarsa yake idan ya fusata. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da baƙaƙen maganganu da Annabi Musa bai haɗu da shi ba, amma saboda Allah ya yalwata ƙirjin manzon Allah ya haƙuri. Shi yasa Allah yake ce masa wasbir wa ma sabaruka illa billah.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Allah ya ce wasbir, kai haƙuri ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma sabaruka illa billah. Ba dan kowa zaka haƙuri ba sai dan Allah. Allah ya ce wala tahzan alaihim, kada kai bakin ciki saboda abin da suke aikatawa. Wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, kar ka zama cikin kunci saboda makircin da suke yi. Yi ai da zafi. Mutumin da duk duniya ba wanda ya kai shi gaskiya a ce mai makareci ne. Mutumin da duk duniya ba wanda ya kai shi hankali a ce masa mahaukaci. Mutumin da duk duniya ba wanda ya kai shi tauhidi a ce mashi boka, alhali boka kafiri ne. Wannan shi zai nuna maka abin ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ya bata masa rai. In kana karanta Qur'ani mai girma zaka ga irin maganganun da kafirai ke gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yayi haƙuri. Allah ya ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, suratul Furqan.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Kafirai da ba su yarda da haɗuwa da Allah ba, da manzon Allah ya musu wa'azi sai suka ce laula unzila alaina almalaikatu, me ya hana a saukan mana da mala'iku? In dai shi annabin Allah ne da gaske, to a turo mala'iku su rako shi. Kamin ya fara jawabi mala'iku su ce to kun ga mu ba mutane ba ne, mala'iku ne. Ba mutane ba ne, mu mala'iku ne. To Allah ne ya turo mu mu share fage, mu yi introduction, mu gaya muku cewa wannan da gaske Allah ne ya turo shi. Sai su ce to kai zo ka fara bayani. Idan mala'iku ba za su zo suka ce auna ranar bana ko ba mu ga Allah da idanunmu. Ku ji wata irin bakar magana. Allah rama a cikin suratul Isra. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا. أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا. أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه.
Me annabi ya ce musu?
قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Ku saurara ku ji bakan magana irin ta kafiri. Kafirai zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka ce wa manzan Allah, ya kai Muhammadu, lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Ba za mu yi imani da kai ba in kana so mu yadda Allah ne ya aiko ka, to mu ƙasar mu ta Makka gaba ɗaya sahara ce da yashi. To wannan ƙasar tamu ta sahara da yashi, kamar da ita ko ina mu ga ruwa yana bulbulowa kamar yadda ruwa ke bulbulowa a fadama. Mu ga gaba ɗaya ƙasar mu ta koma fadama, ta koma dausayi. To za mu yadda cewa Allah ne ya aiko ka. Shine lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a.
Na'am.
Suka ce in ba za ka iya wannan ba to ga wani. Aw takuna laka jannatun min nakilin. Mu abun alfahari a wajenmu shine a ga mutum yana da wata katuwar gona. To mu ganka da wata katuwar gona ta dabino wa inabin da inabi. Katuwar gona ce iya kallon ɗan adam, bishiyoyin dabino da bishiyoyin inabi ne zalla a ciki, kuma gonar nan taka ce ba ta wani ba ne. Wannan ma bai isa ba, fatufajjiral anhara kilala tafjira. A tsakankanin dabinon da inabin kuma mu ga ka keta ƙoramai na ruwa suna gudana suna zagayawa. To za mu yi da kai annabin Allah ne. Sai ka ce in wannan ya gagare ka ba za ka iya ba, to ga wani. Autus kiɗa sama'a kama za'amta alaina kisafa. Ai ka taɓa cewa in muka bijirewa Allah, in Allah ya ga dama zai iya kifo mana saman. To kifo mana saman gaba ɗayanta kamar yadda ka taɓa rayawa. Dala in sama ta kifo ya za su yi musulunci? In da rashin hankali. Akwai lokacin da a Najeriya in zaka je aikin hajji sai a ce sai an ma jarabawa. Mata suke ta cin jarabawa, maza na faɗuwa. Wani ya zo aka ce kai fa, ya ce aikin hajji zai ce. Aka ce to kai tambayar da za maka, rukunan musulunci guda nawa ne, shiga shigan musulunci? Ya yi shiru ya ce gaskiya na daɗe ban duba ba. To ya ce mafi yawa na manta. Aka ce kamar nawa za ka yi tunawa? Ya ce kamar dai zan iya tunawa in na dage kamar ko guda 20 haka. Wai shiga shiga musulunci ya manta su, amma zai iya tuno guda 20. Aka ce ba matsala, lissafo mana wanda za ka yi tunawa. Ya ce na farko sarkin musulmi Abubakar na uku, aka ce ɗaya. Ya ce na biyu sarkin Gwandu, sai na uku sarkin Daura, na huɗu Shehun Borno, na biyar ya ce sama. Aka ce hadda sama? Ya ce ai na ce ma babban shi shigen idan sama ta rikido ta faɗo akwai wanda zai kare musulunci ne. Yau kaga wannan dai shi shige sannan na ƙarshe ya kama haka ne. Idan sama nan ta rikido ta faɗo akwai mai kare musulunci. To in ban da hauka na kafiri, ka ce wa annabi wai autus kiɗa sama kama za amta alaina ki sama. In kana so mu imani to rikito mana sama ta kifo kamar yadda ka taɓa raya cewa Ubangijinka zai iya yin wannan. Kuje da suke wai ana yi wa manzon Allah titsi ne ana an titsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda in ya fusata yana iya cewa Allah kifo da sama, Allah ya ansa. Suka ce to dakata, ba za ka iya wannan ba. Auta atiya billahi wal mala'ikati kabila. Ka je ka zo mana da Allah sannan da mala'iku, ka zo da su gaba da gaba, muna kallon su suna kallon mu, ga Allah ga mala'iku. Allah ya ce to ni ne Allah, mala'iku su ce ba shakka, kuma ni na turo shi, mala'iku su ce haka akai Allah. To kaga ai nan gurin mu sai mu ce mun yadda da kai, amma ka zo kai kadai. Suka ce to in ba za ka iya wannan ba ga wani. Aw yakuna laka baitun min zukrufin. In dai kai annabin Allah ne da gaske, to muga kana da wani gida wanda aka gina shi da azurfa.
Gida da aka gina da me? Da azurfa. Wai abin da suke buƙata kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ɗaki gina mu ga wannan ɗakin kai ka gina shi na azurfa naka ne, to mun san daula ka ci kata da kai, to a lokacin sai mu saurare ka. In ba za ka iya yin wannan ba, suka ce to ga wani autar kafin sama'i, suka ce daga kafar ga sama. Annabi ya daga, suka ce dago ɗayar. Annabi zai sauke, suka ce a kar ka sauke ta, batta akan iska sai ka dago ɗayar. Annabi ya ce ban gane ba, sai in faɗi kenan. Suka ce oh, dan ka da mana hankali kuma ka ce ana ma magana daga sama. In gaskiya ne Allah na turo ma mala'ika daga sama, to tattaka a iska muna kallon muka ka taka ka shige sama. Shine autar kafin samai. Suka ce kuma saurara ka ji kamin ka fara, walan nu'mina lurqiyaka, da zaka tattaka ka hau din ma fa kar ka ɗauka za mu yadda, ba za mu yadda da wannan hawan naka ba, hatta tunzila alaina kitaban naqra'u, sai inda ka je can ka karɓo wata wasiƙa daga wajen Allah, Allah ya ce babu shakka wajen sa ka taka ka je, ga kuma wasiƙa ya rubuto ya baka appointment letter cewa kai annabin Allah ne, ka kawo mana kuma mu buɗe mu karanta rubutun Allah da idanunmu, to a lokacin ne za mu yadda. Allah ya ce kul ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ansar da zaka ba su kace subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, hal kuntu, ni ba kowa ba ne illa basharan, face mutum ne irin ku, rasula, sai dai ni annabi ne, manzo ne Allah ya aiko. Ku ga irin cin mutuncin da kafirai ke yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da wannan da'awa. Kuma abin da zai ba ku mamaki, wannan mentality din na kafiran Makka har yanzu akwai shi a cikin jama'a. Yanzu idan ka samu babban dan boko ko babban dan siyasa, ana rama ka haddace Qur'ani na izo 60, ƙarshen karama da girmamawa kenan da walittaka, to a wajensa wannan duka ba wani abu ka zo da shi ba. Ka iya Buhari, ka iya Muslim, wannan duk ba shine malanta ba. Zaka ja aya, ka ja hadisi, wannan duk ba shi ake cewa malanta ba. Me ake cewa malanta? To ka zo masa shi ma da wani kulumboto, ka sake carbi a iska ya ga carbin ya tsaya bai faɗo ba, kana kallon shi, shi yana kallon carbi, to a lokacin zai ce wannan waliyi ne. A lokacin zai da kai malami ne, ka kai kai mai aiki. A lokacin da yake ganin ka kai Allah ya saurare ka. Ka zo za ka yi magana da shi a ofis, ko a ɗauko shi a kawo ka gidan, a kawo shi gidanka za ku yi magana, ka ce ba za ka gan shi ba sai ya ɗauko azumi. Akwai malaman tsubbu da bokaye suna nan, idan ɗan boko zai je ya gansu sai ya yi azumi, ko Alhaji sai ya ɗauko azumi, ba za su gan shi ba sai ya yi azumi. Akwai wanda ya ce to me yasa za a ce shi malam sai an yi azumi za a gan shi? Honorable yana ni azumin nan na Ramadan ma da ƙyar nake yi. Sai to honorable sai dai ka haƙuri ba za ka gan shi ba, shi dole sai an ɗauko azumi. To wai shi me yasa kowane malami ana gani ba azumi amma shi sai mutum ya yi azumi? Ce eh, a lokacin da Annabi Musa zai gana da Allah a miƙati, to an sa shi ya azumi na kwana 40, saboda haka ni ma idan za ka gani sai ka ɗauko azumi. Annabi Musa zai gana da Allah ya yi azumi, za ka gan shi ka yi azumi, kenan ya zama me? Wai har yanzu kuma kai ba gane ka zama arne ba, har yanzu ba gane ka riƙe shi a matsayin Allah ba. Wannan shine babban bala'in da ke damun al'umma. Abin da yake so a kawo shi wajen malami, ya ga malami ya kama kansa ya cire ya aje gefe, ga gangan jikin malamin a gefe, ga kan a gefe yana magana. In ya firgita ce za ka hauka ce dawo ka zauna. Duk lissafin da aka bashi a wurin zai ƙirga ya ba da, ya yarda cewa wannan wane ne? Malami ne. Akwai wanda yake gaya mu, ya ce wallahi malam na ga abin mamaki, malamin ya sa farar riga kalkal, ga farin rawani, mun zo muna so ya duba mana ya ga ɗan takararmu na gwamna zai ci gwamna ko ba zai zama gwamna ba. Ya ce wallahi sai ga jariri ya fito daga cikin rigar malami. Jariri. Ya ce kawai jariri ya fito yana rarrafe, yana kuma kiran sunan ɗan takarar gwamnanmu, yana ambatan sunan ɗan takarar gwamnanmu. Ya ce to ɗan takarar ko ya tabbata gwamna zai zama, ga shaida jariri ya fito yana faɗin sunan shi. Na ce ya kai? Ce Allah ya sa mana kun karanta da mu aƙida. Sauran suka ruɗe. Na ce kai ɗauke jaririnka, in ba ka ban sa wuƙa in yanka shi, ba za ka mana hauka a nan ba, mu Ahlus sunna ne, mun gane sunna. Ko kuma a kawo maka wani ruwa a ce zo ka leƙa, Ka leƙa ka ga wanda ake magana akan shi, ruwa ya zama kamar talabijin gaya a ciki, sai ka ji an girgiza kai. Ko kuma ka zo wajen malami ya rinka baka labarin me ya kawo ka, kana zuwa za ka yi magana ce amunan ba sai an yi bayani ba, da ka riga ka zo nan gurin an riga an gama, ba kai da Alhaji Tanko ba? Eh, ƙwarai da gaske, na Wuse Market shi, babu shakka ni ne. Magana yarinyar nan ne ta sallah da kake nema, yar gidan Alhaji na Allah. Ya ce ƙwarai da gaske, tana ta baka wahala. Eh, an riga an gama, za mu kafe ta. To shi a wajensa yanzu an samu malami, amma ka ce masa Allah ya ce, annabi ya ce, wannan ba malanta ba ce. Da wanda ya sa bokaye da malaman tsubbu suka yi ta cin kasuwa a Najeriya da sunan malanta. Kaga malami bai wa'azi, bai da'awa, bai taɓa rubuta littafi ba, ba wanda yake karantarwa, ba abin da yake yi, amma duk sanda ake magana manya-manyan malaman ƙasa sai ka ji sunansa a ciki. Duk sanda za a yi wata manyan harka ta gwamnati, su za ka fara jin an ambata. Bai da'awa, bai karantar da kowa. Kar ka tambayi kowa, shirgegen matsafi ne. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. To wannan mentality din ne kafirai suka yi ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yana so su yadda shi annabi ne. A cikin suratul Ra'adi Allah ya ce walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا.
Allah sarki.
أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا.
Kafirai suka ce ya kai Muhammadu, dan su ba su yadda manzon Allah ba ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko sun karyata shi, annabin Allah ne, manzon Allah ne. Suka ce in kana so mu yi imani da kai, babban matsalar mu a nan Makka shine duwatsun da suka kewaye garin nan. Idan ana rana duwatsun suka ɗau zafi, zafin ya rinka reflection ya hana mu zama lafiya a cikin gari. To idan kana so mai da kai annabin Allah ne, mu tashi da safe duwatsun nan gaba ɗaya nemi ku guda ɗaya a rasa, duka tafiyar da su. To za mu yi da kai annabin Allah ne. Annabi ce ba zan iya wannan ba, ba aiki na ba ne, ba abin da Allah ya turo ni yake nan ba. Suka ce to ba matsala. Yanzu yadda za a yi matsalar nan duk mai sauƙi ne, iyayenmu da suka mutu ai dai su suna lahira yanzu, to ka tado su su zo su yi mana bayani cewa lalle Allah ne ya aiko ka. Da suka je can sun ga halin da ake ciki, wai da ba su yadda da kai ba sun samu matsala, to kai sai mu yadda da kai. In ba za ka iya yin wannan ba, to ƙasar mu ta Makka ka kyakketa ta gaba ɗaya ta zama ta koma ƙorami. Allah ya ce walau anna qur'anan suyirat bihil jibal, da a ce wannan qur'anin mun saukar da shi domin mu tafiyar da duwatsun Makka ne, aw qudda bihil ardu, ko mu kekketa ƙasa mu yanka ta, ƙasar Makka ta koma ƙorami da rafi, aw kullima bihil mauta, ko mu tado kakanninsu gawawwaki su zo su yi magana. Da dan wannan muka saukar da alƙur'anin, sai aka shafe jawab. Allah ya ce ai da mun aikata, to amma ba da wannan muka saukar da shi. Allah ya ce bal ba haka lamarin yake ba, lillahi al'amru jami'a, lamarin gaba ɗaya hannun Allah yake. Allah ya ce afalam ya asil ladina kafaru, shin kafirai ba za su ɗebe ƙauna ba su daina wannan soki burutsu da suke yi, su gane cewa an launa sha'u, Allah ya sha'u Allah, da Allah ya ga dama lahadan nasu jami'a, da ya shirya da mutane gaba ɗaya.
Allah ya sha'u.
Da Allah ya ga dama wallahi aya ɗaya zai kawo kafiran nan gaba ɗaya su imani, aya ƙwara ɗaya. A bani Isra'ila da suka ƙi su imani ba aya ƙwara ɗaya Allah ya kawo suka imani ba. Wa izna taqadal jabala fawqahum.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Da aka yi musu wa'azi, annabin Allah ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, suka ƙi imani, suka tsaya suna rashin kunya. Sai Allah ya ce mala'ika Jibrilu, je ka ɗauko dutsen da ya fi garin su girma. Kamar Abuja na ɗauko dutsen da ya fi Abuja girma. Kamar Kaduna a ɗauko dutsen da ya fi Kaduna girma. Kamar Kano ɗin nan a ɗauko dutsen da ya fi Kano girma. Allah ya ce mala'ika riƙe dutsen a saman garin, ba a ganin rana. Dutsen shi kaɗai kamar rumfa, kamar gajimare ya lulluɓe garin gaba ɗaya. Allah ya ce ku zuma atina ku bi kuwa, ku.
Ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi ko a sako dutsen ya faɗo kanku. Kuna ji an sake samu wani mai rashin kunya? Sallar da ake rigima da su su ma tana ba su yi alwala ba. Tuni kowa ya faɗi yau Allah sujada. Malamai suka sujada ma da rabin goshi ake yi. Rabin goshi na ƙasa, ɗaya irin yana leƙa dutse ko zai faɗo. Afalam ya'sil ladina kafaru an law sha'u Allahu lahadan nasu jami'a.
Na'am.
Inda Allah ya ga dama aya ɗaya zai kawo kowa ya miƙa wuya, in ji Allah maɗaukakin sarki.
Na'am.
To Allah yana lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan hanyar tasa ta da'awa zai tinkari wa'annan matsaloli. Shi yasa ce kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lil mu'minina. Allahumma ja'alna minal mu'minin. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Kun ji wa'azin Alqur'ani mai girma. Allah ya ce ku bi abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku. Me aka saukar mana daga wajen Ubangijinku? Shine Alqur'ani mai girma. Allah ya ce ku bi wannan Alqur'ani, ku bi annabin da ya zo da wannan Alqur'ani. Shine ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Shi yasa kullum muke cewa ku riƙe kitabu was sunna, ku riƙe Alqur'ani mai girma, ku riƙe sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Allah ya ce wala tattabi'u min dunihi awliya. Allah ya ce kada ku bi koma bayan Allah wani waliyi, wasu waliyai ku riƙe su ku bar Allah. Allah ya ce kar ku yadda ku yi wannan. Me ake ce waliyi? Kalmar waliyi a Larabci tana ɗaukar ma'ana uku zuwa ma'ana huɗu. Ma'ana ta farko, kalmar waliyi tana ɗaukar ma'anan mai taimako, wanda zai taimake ka ya zama waliyin. Kamar yadda Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu. Allah shine mai taimakon masu imani. Yukhrijuhum, yana fidda su, minaz zulumati, daga dufai, ila nur, zuwa ga haske.
Na'am.
Ma'ana ta biyu da kalmar wali take ɗauka shine kalmar wali tana ɗaukar ma'anan masoyi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ala inna awliya Allahi.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Awliya Allahi ai ahbaballah, masoyan Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana ta uku shine mai jibintan lamarinka.
Na'am.
In ka shiga damuwa shi ke damuwa da damuwarka ya agaza maka. Kamar yadda Allah ya ce inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka shelanta wa duniya lalle waliyinka shine Allah wanda ya saukar da Alqur'ani mai girma, shine majibincin lamuranka gaba ɗaya. Wannan ita ce ma'ana ta uku da kalmar wali ke ɗauka. Sai ma'ana ta huɗu ita ce makusanci. In an zo za a ɗaura auren yarinya sai a ce ina waliyinta, ma'ana ina wanda yake kusa da ita wajen dangantaka ta jini, ko mahaifinta ko ɗanta ko yayanta ko ƙaninta, wani dai da ke da kusantaka ta jini da ita shine sai zama waliyinta.
Na'am.
Wannan su ne ma'anoni da kalmar waliyi take bayarwa. A tabarau na shari'ar musulunci, waliyan Allah akwai su. Wanda ya ce babu waliyi to ya ƙaraita Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma ya yadda cewa akwai waliyi kuma ya faɗi siffofinsu.
Na'am.
Yanzu Allah ya karanta mana aya da Allah ya ce ala inna awliya Allahi.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce ala, wannan tambihi ne, ku saurara ya ku jama'a. Inna awliya Allahi, lalle waliyan Allah in sun zo mutuwa la khawfun alaihim, babu tsoro a gare su. Wanda zai je wajen masoyin shi tsoron me zai ci? Wala hum yahzanun, ba sa bakin ciki. Wanda zai tafi aljanna me ya bari a duniya da zai je yayi bakin cikin bari shi? Kamar an tambayi Allah, ya Allah, su wane ne wa'annan waliyan naka?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Kar wani ya wora wani ya zo ya ce maka shine waliyin, ko ya riko wani dogon carbi ko ta katuwar sanda ya ce maka ai mu ne auliya'ullahi, auliya'u na Allah. Allah bai bar mu cikin duhu ba. Sai Allah ya faɗa mana su waye waliyan, kar a maka duduridu. Sai Allah ya ce wali inda na Allah ne, su ne allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, sannan suka kasance suna kiyaye dokokin Allah. Kenan alamar da ake gane waliyi zai zama mai imani, yana akan aƙida ingantacciya, bai haɗa Allah da wani, bai kan shirka, yana kan tauhidi da aƙida, yana kan imani. Wannan shine sharadi na farko na zama waliyi. Duk mutumin da ya kwaso shirka ya tattaro ta ya ce maka wali ne, ƙarya yake, shaki ne, ba wali ba ne. Sharadin farko ya zama allazina amanu, sai ya zama na yana da imani, ya tabbatar da sharuɗa da rukunai na imani. Sannan wa kanu yattaqun, sannan yana kiyaye dokokin Allah. Ɗan giya ya ce maka waliyi ne, ƙarya yake, ba waliyi ba ne. Mazinaci ya ce maka waliyi ne, ƙarya yake, ba waliyi ba ne. Bai sallah ya ce maka waliyi ne, ƙarya yake, ba waliyi ba ne. Wai akwai wasu su manya ne, wasu saboda tsabar wali ta kama ko sallah ba sa yi. Wai me yasa ba sa sallah? Wai saboda suna kusa da Allah ne. Wai dama an ce wa aqimis salata li zikiri.
وأقم الصلاة لذكري.
Wato ka tsaye da sallah dan ka tana Allah. To wai mu da muke mantawa da Allah shi yasa muke da buƙatar mai sallah da mutuna Allah. Su ba su mantawa da Allah, 24 hours every second cikin tunanin Allah suke. Saboda haka tunda bai manta da Allah ba, ya zai buƙaci ya sallah dan ya tuna da Allah? Wannan mu ƴan ƙananan ƙananan mu ne muke yin sallah. Su manya manya ne ba sai sun sallah ba. Na ce to manya manyan ƴan wuta ne waɗannan. Me hujja ta? Qur'ani ya ce wanda bai sallah dan wuta ne. Ma salaka kun fi saqar.
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين.
Yan wuta da aka tambaye su me ya shigo da ku wutar saƙar, ansar da suka fara bayarwa shine suka ce ba mu sallah. Kenan duk wanda bai da sallah dan menene? Dan wuta ne. Baka zama wali sai an ganka kan kiyaye dokokin Allah. Baka zina, baka shan giya, baka luwaɗi, baka ƙarya, baka kisan kai, baka tsafi, baka saba wa iyaye, baka cin amana, baka karya alkawari, baka ƙarya. In an ce waliyin Allah ne, wannan shine wanda yake cikakken mai imani, wanda ya kiyaye dokokin Allah. Yadda ake walitaka kenan. Duk wanda bai cika wannan ka'idar ba, ba waliyi ba ne. In kuma mutum bai cika ka'idar nan ba ya ce muku waliyi ne, to waliyi ne na shedan. Dan Qur'ani ya gaya mana cewa akwai waliyan shedan. Za mu samu a wannan surar inda Allah ya ce inna ja'alna shayatina.
إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Allah ya ce mun sanya shaidanu sun zama waliyai ga waɗanda ba masu imani ba. Kenan akwai waliyan shaidan kamar yadda ake da waliyan Allah. Ya Allah, ka ƙara waliyanka daraja da karama. Saboda haka maganan walitaka wannan tabbace ne akwai ta, akwai waliyan Allah. Amma ina rigimar take? Ba kai ne zaka naɗa kanka waliyin ba ko ka naɗa wani. A'a, tsoron Allah a cikin zuciya yake. Allah shi ya san su wane ne waliyan nasa na gaskiya na hakika. Na'am, ba wai walitaka shine ka rinka tashi sama kamar da tsuntsu ke tashi ba. Ko a zo za a shiga ruwa ka taka ɗaran ɗaran baka nutse ba. Kamar yadda nake ji wani malami yana ba da labarin wani wali wai dan Nasiru. An na san ba ni kadai na ji wannan dan Nasiru ba. Wai shi dan Nasiru wali ne, yana da muridi, yana da almajiri. To ya za a yi yanzu an zo za a tsallake ruwa. Wali dan Nasiru ya kalli almajirin shi ya ce to kaga kai ba mukamin ka ne a nan ka kira Allah ba, ba ka kai ka kira Allah a nan ba, ni zan kira Allah, kai kuma ka kira ni. Kai ka je ta shiga taga. Wai shi waliyin zai kira Allah, shi ko muridin yayi ne. Wannan fa malami ne yake faɗin ƙarama waliyin shi. Shahida shahidun min ahliha alhaqqu ma shahida bihi al'adu. Wai yaro ya ce to wai kawai sai suka fara taka ruwa ba a nutse ba saboda karama.
Shi wani ɗan Nasiru yana cewa ya Allah, shi kuma nan sai ya ce ya Shehu ɗan Nasiru. Shi yana kiran Allah, shi kuma wani yana kiran ɗan Nasiru. Wai sai shaidan ya zagayo. Da shaidan ya zagayo sai ya zo sai ya samu muridin almajirin, ya ce kai baka da hankali, ya shi yana kiran Allah, kai kana kiran shi, kai baka kira Allah mana. Wai shi in ji shaidan. Kaga nan wurin ni ina ganin kamar shaidan ne ma fi dama dama. Wai sai yaron sai ya ce to, sai ya bar nasihar malamin shi. Da ɗan Nasiru ya ce ya Allah, shi malamin sai kira Allah, ya ce ya Allah. Wai yaron yana kiran Allah kawai sai ya nutse. Ɗan Nasiru ya waiwaya bai ga yaro ba. Allah ya taimaka kamin wani kifi ya haɗe shi, ya sake yin wata sabuwar karama ya lalubo shi, ya tsamo shi. Da ya tsamo shi ya ce kai ya aka yi? Sai ya ce to ai kana kiran Allah, ni kuma ina kiran ka. Sai wani ya zo ya same ni ya ce mun in daina kiran ka, ni ma in kira Allah mana. To da ni kira Allah shine da nitse. Sai ya kalle shi ya ce ka yi ganganci, ka yi ɓanɓarma, wa ya gaya maka kai ka kai ka kira Allah? Kai baka kai ka kira Allah nan ba, sai dai ka kira ni. Ni ne na kai in kira Allah nan ba kai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ka faɗa mun ko Fir'auna ya irin wannan kafirci? Wai ka kira Allah ne ya jawo ka faɗa cikin musiba? Kiran Allah zai fidda kai daga musifa ne ko zai jefa ka cikin bala'i? To amma ka sa abin da ke bata mun rai, ga corona virus dan ta zo ta addabi jama'a. Idan walittakan nan da ake ta yi da abubuwan nan da ake yi ta su tofa mata ya wuce tafi ma. Boko Haram ta zo ta addabe mu. Da komai sai a ce a je Maiduguri, can manyan maluma suke, masu yasin mai majaujawa, da yasin mai sarƙa, da yasin mai kukan kura, da yasin mai barkono, da yasin mai hayaki. Sai ga 'yan Boko Haram sun yamutsa Borno da Yobe, duk malaman nan da ake magana sun gudu, babu ɗaya da ya tsaya. Ina karamar take da za su tofa mutum ya wuya mutu? Ba gaskiya ba ne. Kiran Allah yana yaye musifa ne, ba yana jefa bayi cikin musifa ba. Kaga wannan kafircin ko Fir'auna bai wannan kafircin ba. Shaidan ma a kisar da suka bayar bai irin wannan kafircin ba. Wannan ba shi ake cewa taka ba. Abin da ake cewa taka imani da tsoron Allah da takawa. Karama da gaske ne akwai karama. Idan ka ji mutum ya ce maka babu karama, bai san me ake cewa addinin musulunci ba. Karama ta auliya wasalihin tabbatacciya ce, akwai ta. Tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ga karamar a wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai a musulunci akwai abin da ake cewa mu'jiza. Ba mai mu'jiza sai annabin Allah, shi Allah yake ba mu'jiza. Daga nan akwai abin da ake cewa karama. Ita kuma karama nagartattun bayi da ba annabawa ba su Allah yake ba karama. Me bambanci tsakanin karama da mu'jiza? Karama annabi ne yake yi, mu'jiza fa wali yake yi, salihin bawa. Abu na biyu, na'am, karama abu da mu'jiza annabawa suke yi. Mu'jiza me annabawa suke yi. Karama fa waliyan Allah salihan bayi su ne suke yi. Shine bambanci da farko. Wali bai yi mu'jiza, sai dai yayi me? Karama. Karama sai annabi, abin da mu'jiza sai annabi. Abu na biyu, ita mu'jiza ana takara da ita. Annabi yana iya cewa ku zo in gwada muku mu'jiza, saboda shi annabi ne. Amma karama ba a takara da ita. Wali ba zai ce ku zo in gwada muku karama ba. Da kun ji mutum ya ce ku zo in gwada muku karama, ɓarawo ne, ɗan damfara ne, shaki ne, ba wali ba ne. Sanda karama ke bayyana, shi ma waliyin bai san za ta bayyana ba sai ta bayyana. Ta bayyana wa sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Yayi bako, bakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinci da ba zai ishe su ba. Amma kun sa abin ban mamaki, Allah ya sa wa abincin albarka. Sai ga bako ya ci abinci, wani bakon ya ci abincin, wani bakon ya ci abincin, abincin karuwa yake ba raguwa yake ba. Aka ɗauko abincin aka zo da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baƙi da suka zo su ma suka ci abincin, abincin bai ragu ba. Wannan menene? Karama ce da Allah ya bayyanar gawa ga sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Kan abin ya faru shi ma a tsorace yake, bai san abincin zai ta ƙara yawa ba, bai san karama za ta bayyana ba, bai sani ba. Amma annabi in zai yi mu'ujiza zai iya yi, ya san za ta yi. Shi yasa lokacin da ana tonon kandak, yunwa ta yi tsanani, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya je ya samu matarsa, ya ce ya akuyar nan yanke mana ita ya ƙarama, ya alkaman nan nike ta, a yi waina a yi abinci, in kira annabi da 'yan mutane kaɗan ko mutum 10 su zo su ci. Nan take ta ɗora, ya je gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya ce a yi shela duk waɗanda ke filin kandak su taho, ga abinci ya samu. Ya zo gida hankalinsa a tashe, ya rasa inda zai sa kai shi. Ta ce ka gaya wa annabi yawan abincin kan, in ji matar. Ya ce na gaya mashi. Ta ce to babu abin da ya shafe ka, annabin Allah ne ya san yadda zai yi da su. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a sauke abincin daga kan tukunyar. Shi da kansa za a toya masa, ya ɗiba ya kakkarya, ya zuba a mazubi, ya ɗebo miya ya sa da romo da nama a miƙa waɗannan al'umman nan gaba ɗayansu, sai da kowa ya ci abinci, abincin bai da kuma ƙaruwa abinci ya kai. Saboda menene? Shi annabin Allah ne. Amma wali in zai karama ba zai ce ku zo ku taru in yi muku karama ba. Tabi'ai da dama Allah bai da karama dangane da su. Karamomin nan suna na rubuce a cikin littafi. In Allah da kuma za mu karanta muku wasu daga cikin irin waɗannan karamomin. Ku ji karamomi na waliyai, ku ji karamomi na salihai da nagartattun bayi. Amma yanzu kana karanta wasu karamomin na waɗannan waliyan marasa rijista, ai za ka sha mamaki. Wai za ka ji an ce maka mutum karamarsa kamar Abu Ɗalibin Makki, wani babban shehu ne alarama. Wai ya taɓa yin taku da ya tsallake duniya.
To daga ina?
To da ya tsallake duniya sai je ina? Abu Ɗalibin Makki. Wai karama ce. Yanzu wannan karama ma ai ba za ta kama hankali ba. Ko ka ji an ce maka wai karama ce, wai shehu ne mai karama. Wai shi karamarsa ya taɓa yi wa Allah doguwar sujada. Da ya sujada sai da ya shekara ɗaya bai dago kan shi ba. Wai har sai da ƙasa ta binne bayan shi saboda shekara guda yana wurin. Har aka yi ruwan sama har ciyawa ta fito kan bayan shi. Saboda tsabar karama, shekara guda bai dago ba.
Ya zama kada.
To yanzu wanda ya yi sujada ya shekara guda bai dago ba, ya yi sallah asuba?
Bai ba.
Tsakani da Allah na tambaye. Ya yi azahar?
Bai ba.
Ya yi la'asar?
Babu.
Ya yi magariba?
Babu.
Ya je sallar juma'a?
Ina.
Kenan shekara guda bai me?
Bai sallah.
Bai sallah. Wanda ya shekara guda bai sallah musulmi ne ko arne?
Arne.
To wace irin karama ce wannan? Wace irin karama ce? Ko irin karama Shehu Ahmadu Badawi, wai a ce ya kura wa rana ido bai daina kallon rana ba kwana 40. Duk sanda rana ta fito zai kura mata ido, ba zai daina kallon ta ba sai ta faɗi. Washe gari in ta fito ya kura mata ido ba zai daina kallon, wai sai da idonsa da farin da bakin duka suka koma ja. Wai shi yasa yana daga cikin karamarsa tabarau yake sakawa. In ya cire tabarau kuka haɗa ido zaka mutu. Wace irin karama ce wannan? Wace irin karama ce? Kenan kana karanta wasu karamomin ma sai ka ga shehu ma kamar su kasa akai. A'a, shehu daga cikin karamarsa wai yana zaune ɗalibai na ba su karatu, wai kawai sai aka ga wani abu da ba a gane kamannin abun ba ya faɗo ya yi jim, sai aka ga abun kuma ya yi wani kaman kawalwalniya ya tashi sama ya bata. Aka ce Allah ƙara wa shehu karama, menene wannan ya faɗo? Ya ce wani mala'ika ne yawa Allah ban barma ya sha tafi ƙarfin cikinsa.
Allah zai sa a azabtar da shi. To shine ga abin da ya kamata ya gudu ya zo wajen mai nemi ceto, mu sa baki. To amma dai mun sa baki, Allah ya ce tunda mun sa baki ba komai, amma dai ya tsallake rijiya ta baya baya. Ko wannan karama ce, a rinka wasa da Allah, a rinka wasa da addinin musulunci. Wace irin karama ce wannan? Allah ka gafarta mana. Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Allah ya ce qalilan ma abuna qalilan ma tadhakkaru, ai qalilan ma tattaizu. Ga Qur'ani ana karanta muku, amma kaɗan ne kuke wasuwa, inji Allah madaukin sarki. Allah ka sanya mu muna cikin masu wasuwa. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.